Wanda yake ƙoƙari da ɗawainiyar ganin cewa ya fassara mafarkayan da kuke turo muna. A yau ma a zauren gabatar da shirye-shiryen namu muna tare da Malam Algafarta Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To madalla malam, kamar yadda aka saba dai dubun dubatan masu sauraron mu sun turo muna saƙonni tari-tari. Kuma kai tsaye za mu fara da saƙonmu na farko wanda yake cewa kamar haka. Assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Sunana Yusra, wata na 8 da aure kuma banda ciki, amma ina mafarkin ƙadangare ya manne min, da ƙyar mahaifiyata ta cire min, sai kuma macizai sirara suna ta bina duk inda na yi, ma'ana ƙadangare waɗanda ba su da ƙiba, sirara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shi kadangare da macizai ga mata wadda take tana da aure, mafalki yana nuna cewa samun ciki ne.
Na'am.
In kadangare ta gani yana biyarta ko ya laƙe mata ga jiki, to yana nuna samun ciki. Haka shi maciji, musamman ƙananan macizai ko kuma manya, in sun ka cije mace, to yana nuna alamar samun ciki gare ta.
Na'am. To Allah Ubangiji ya kyauta. Mai saƙon mu gaba yake cewa assalamu alaikum, ana gafartawa malam, ni ne na yi mafarkin ina yi wa wake mai yaɗo fisari gun hanya, sai na ga mutum biyu tafi, ko da sun ka iso na gama na tafiyata. Don Allah malam, me ya fassar wannan mafarki?
To wannan mafalki yana cikin mafalkai da ba a ba da fassara su sai an san halayya ta shi wanda ya yi.
Na'am.
Domin a wajen malaman fassarar mafalki, ɗabi'a tana da tasiri da kuma yanayin halin mutum na salaha shi. Don haka idan wanda ya wannan mafalkin akwai tambayoyi ko kuma ma ana da buƙatar ganin shi in kusa shike.
Na'am. To me wannan saƙon kai tsaye zai iya tuntuɓan malam, ko ba haka ba? Ko kuma ya samu malam a gida, ko kuma ya kira lambar wayar da muke badawa don ya yi magana da malam kai tsaye, ta yadda zai sauwaƙa wa malam ɗin ya samu ya mishi bayanin da ya kamata. Sai saƙonmu ya gaba yake cewa assalamu alaikum malam, ni budurwa ce kuma ɗaliba, ina addu'a akan buƙata. Na yi mafarkin ina fitsari cikin rijiya mai cike da ruwa har sun hau sama, kuma sau uku ina yin irin wannan mafarki, ina yin mafarkin kuma ina arwalla. To malam, kaji mafarkinta.
To shi mafalkin fitsari cikin rijiya yana da huskoki. Gehen mace wani lokaci yana da kyau, kuma gehen namiji haka. Idan misali mace ta yi mafalkin ta yi fitsari cikin rijiya, to yana nuna cewa kamar za ta ciyar da dukiyarta saboda Allah, kuma dukiyar na asali ta halacce, ta hanyar halatta same ta, kuma za ta yi abin da Allah ya ce da ita.
Na'am.
Shi kuma alwala wani lokaci yana nuna biyan buƙata ga mutum, kuma wani lokaci yana nuna natsuwa, wani lokaci kuma yana nuna haskakan lamuran mutane.
Haka.
Domin hadisi ingantacce na Nabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alwudu'u nurun ala nuri.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Don haka sai malaman fassarar mafarki suka cewa haskakan lamuran mutum ne.
To Allah Ubangiji ya sa a dace. Mai wannan saƙon yake cewa ko take cewa assalam, sunana Jafar, namiji ne kenan, fatan alkhairi. Na yi mafarkin na kama tantabara da ta kai girman matashin talu-talu. Ni saurayi ne, ina aiki kuma ina neman mata aure, ban sani ba ko mafarki na yana da ma'ana. Jazakallahu bil khaira. Malam, kaji mafarkin shi.
To amsan ma da ya bai cewa yana biɗa aure, domin su wajen malaman fassara mafalki sun ce galibi tsuntsaye mazaje ne, amma wasu daga cikinsu mata ne, kamar irin tantabara haka.
Na'am.
Wato kuma kama ta mutum ya ga ya kama yana da huskoki da yawa. In mutum yana da buƙata yana addu'a, sai mafalkin tantabara ta biyo kusa gare shi ya sa hannu ya riƙe, to yana nuna ya samu ijaba ga buƙatar da yake biɗa.
Allah sarki. Na'am.
Idan kuma yana biɗa aure, ya yi mafalki ya kama tantabara, to ya nuna cewa zai samu wata mata wadda tana son shi yana son ta.
Allahu akbar.
Wato za su samu jituwa tsakaninsu.
To Allah ya sa a dace. Sai mai saƙonmu na gaba yake cewa assalamu alaikum malam, ni budurwa ce kuma bani da wata sana'a. Na yi mafalkin jini yana zubo min ta gabana sosai har da sare-sare, kuma jinin baƙi ne. Don Allah malam, me ya fassara wannan mafalkin nawa? Ka ji saƙonta.
To ga abin da ya shafi zubar jini ga mace yana da huskoki da yawa. Daga cikinsu in mace ba ta da lafiya ta yi mafalkin zubar jinin, wani lokaci yana nuna jin dama, warkewar ciwo ne.
Na'am.
A wani lokaci kuma in mace ta yi mafalkin jini ya mata zuba, a musamman idan an nuna mata an ka ce jinin haila ne, to yana nuna cewa samun wani farin ciki ne wani lokaci, wani lokaci kuma yana nuna tana aikata wani laifi ne. Jinin istihada malaman fassara mafalki suka ce shi wannan jinin kawai laifi ne mace take yi, amma kuma ta gagara tuba, ta ƙi ta tuba da laifin da take aikatawa. Amma kasancewar ta ce tana ganin shi da sare kuma baƙi, to yana nuna cewa mai ciki ɗaya ba a son ta yi irin wannan, don kamar yana nuna zubewar ciki ne.
Na'am. Okay.
Amma ita yana nuna kamar zuwa al'ada gare ta in ta falka daga kwanan.
Na'am.
Domin a shi jinin al'ada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yanayin shi. Kamar wanda ya faɗa ma wata daga cikin sahabbai, wato Fatima bintu Jahashin, ya ce mata ai shi jinin haila sananne na.
Na'am.
Yana cewa inna damal haidi damun aswadun yu'rafu. Ai shi jinin haila baƙi ne, mata sun san shi, yana da bambanci da jini na istihada.
Haka.
To cewa da ta yi baƙin jini ne yana zuba, to yana nuna kamar haila ce za ta yi in ta falka.
Na'am.
Kamar mace wadda take budurwa ce ta mafalkin a cikin kwana tana murmushi. To yana nuna in dai lokacin al'ada ta yayi, to in Allah da yinin nan tana ganin al'adar, domin waccan kissa ta mata Annabi Ibrahim alaihi salam da Ubangiji ya ce fa dhahikat.
Wasalatu. Na'am.
Lokacin da mala'iku suka faɗa ma Annabi Ibrahim, to su wajen jama'a Annabi Lutu aka aiko su, kuma suna so su halaka su.
Na'am.
Sai ya ji daɗi da haka nan, ita ko sai ta yi murmushi. Shi ko a wasu malamai na luga suka ce ai ita haila cikin sunayenta ana kiranta addahaku, ana ce mata al'iraku, ana ce mata annifasu, ana ce mata annufasu. To don haka addahaku wasu malaman tafsiri sun ka tafi sai sun ka ce to haila ta zo mata lokacin domin tana da shekara 89, shi as sanadiyar ta samu haihuwa.
Na'am.
Wasu ka ce a dai wannan dai murmushin na jin daɗi ne, sai an kai mata bushara da samun wannan.
To Allah ya samu dace. Sai saƙonmu na gaba ya fara da cewa assalamu alaikum, barka da dare, don Allah a fassara min mafalkin nan. Ni ce ni mafarkin ina yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Na gama sai na fara karanta bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billah. Daga nan sai na farka. Ta ce ita budurwa ce kuma ɗaliba ce. Malami ne fassarar mafarkinta?
Lalle mafalkinta mai kyau ne sosai, kuma yana nuna salaha da halinta na kirki, tana da halaye masu kirki.
Madalla.
Domin shi yin salati Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙunshi komi. Idan mutum yana da buƙata, biyan buƙata ne, rashin lafiya ce kuma a samun lafiya. To shi wancan addu'ar da ta ce bismillahi tawakkaltu ala Allah ko? To shi
Wala haula wala quwwata illa billah.
to addu'a ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi irin wannan addu'a to za a tsarshe shi daga sharrin kowane mutum, kuma shaiɗan zai nisance shi, sannan kuma Allah zai shiryar da mutum.
Na'am. To Allah bai.
To don haka yana nuna dai tana da halaye masu kyau, in kuma akwai buƙata wancan shi salatin yana nuna biyan buƙata ne.
To Allah ya biya mana dukkanin bukatun mu na alkhairi. Mai sako na gaba yake cewa assalamu alaikum malam, barka da dare. Allah ya ƙara ilimi, amin amin.
Malam, ni mata aure ce da 'ya'ya huɗu, ina zaune a garin Sokoto. Na yi mafalkin sama ta yi ja, ta yi duhu, sai hankalin mutane ya tashi. Wasu na ihu, wasu na gudu, sai na fara jin sautin karatun Alƙur'ani mai girma. Daga sama sautin muryar marigayi Malam Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano yana ta karatun Alƙur'ani, sai sama ta fara haske ta dawo daidai. Malam, amma ni na na'am, ya ce malam, amma na yi wajen shekara ɗaya da yin wannan mafalki. Na gode. To ka dai ji mafalkin wannan.
To shi ga ka'ida mafalki ko ya daɗe bai illa, bai cutar da tawilin da za a yi.
Na'am.
Shi ita sama, malaman fasara mafalki sun ce in an gane ta ita ce, sai dai a lura da mina ne ke zuwa da gare ta.
Haka.
Tunda nassi na Alkur'ani yana cewa wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun.
Na'am.
Ubangiji ya ce alkhairai da kuke samu na arziki duka daga sama suke zuwa, ma'ana ruwan sama su sauka a yi shuka a samu alkhairi mai yawa. Wa ma tu'aduna kuma alƙawalin da ake yi na in ba a yi kaza ba za a yin kaza, da ƙyacen da aka yi kuma da can ne.
Na'am.
To sai malaman fasara mafalki suka ce lura da ga aya, to sai a dibi mina ne an ka gani yayi mi a sama ta yi.
Na'am.
Misali a ga ana ruwan wuta daga sama. Wuta tana saukowa daga sama, ya nuna za a yi tsadar kayayyaki ga garin. Ko kuma a yi mafalkin ana ruwa zuma tana saukowa maimakon ruwan sama. Shi kuwa nuna samun arziki da alkhairi. In ana cikin rashin lafiya kamar ana alloba, aka yi mafalkin sama tana zubo zuma, to ya nuna mutanen za su ji dama. To sina sai su malaman fassara mafalki suka ce in ko an ka gani kawai duhu kamar wadda ta faɗi, to ya nuna cewa mutane sun shagala ga barin hanya ta Allah. To kuma ganin ana karatun Alkur'anin kuma sama ta kuranye da shi wannan malamin Sheikh Jafar yana karantawa kuma sai an ka samu natsuwa, ya nuna idan ana cikin wata musiba barin Allah ne ya sa musibar ta zo.
Na'am.
Amma koma mishi shi zai sa ta kuranye. Wanga shi a saƙon mafalkinta da take yi.
Allahu akbar. To masu saurare, kai dai ku sha'afa, kuna tare da shirin fassarar mafarki a musulunci wanda ake zo muku kai tsaye daga nan gidan rediyon Garkuwa mai watsa shirye-shirye akan mita 95.5 a nan birnin Sokoto. Malam Aliyu Yakubu Gobirawa ne dai muke kasancewa tare da shi a cikin wannan shirin inda ni Bashir Muhammad Dange nake jagoranta. Za ku iya turo mana sakonninku a lambar waya kamar haka: 08038498642. Kai tsaye za mu ci gaba da gabatar da shirin namu malam, inda za mu ci gaba da wannan saƙon da yake cewa: Assalamu alaikum malam, na yi mafarkin ina karanta Alam na Sharaha, da na kai ƙarshe sai na yi ta maimaita ƙarshenta. Bayan na farko sai na ƙara komawa kwana, sai na sake yin mafarkin ina arwala. Saƙo daga mace kuma bani da aure. To, saƙo daga mace. Ta malam, gaji saƙo dai.
Suratu Sharh ita tana da huskoki. Wani lokaci tana nuna cewa shi wannan wanda ya mafalkin Allah zai hore mai lafiya ga jikin shi, wasu ciruta Allah zai tsare shi.
Allahu akbar.
Wani lokaci ko tana nuna gushewar bakin ciki in mutum yana cikin Wata damuwa.
damuwa. Na'am.
To wannan Allah zai tsare shi, wannan bakin cikin Allah zai kuranye mai.
Allahu akbar.
Don haka ita in dai akwai damuwa, to ya nuna cewa ta dan saurara kaɗan, Allah zai kuranye wannan damuwar.
Na'am.
In kuma akwai rashin lafiya, cin dama za a yi.
To Allah Ubangiji ya cire mana dukkanin damuwarmu kuma ya ba mu lafiya mai albarka. Mai wannan saƙon yake ce: Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina neman a fassara min mafarki na. Na yi mafarkin wata 'yar fim ɗin Hausa, Rahama Sadau. Na ziyarce ta, ni budurwa ce kuma ina karatu a jami'ar Abuja. Babban magana. To malam, kaji sakonta.
To a ganin wani mutum, misali kilan irin waɗanga waɗanda ta ce FM ce.
Jaruman Hausa kenan.
To ana lura da shaharar mutum, kuma ana lura da shi wanda ya mafalkin.
Na'am.
Kamar ɗalibi ne.
Ɗaliba ce a jami'ar Abuja ta ce.
Kamar ɗalibi ne da ya mafalki, ɗalibi na addini sai ya mafalkin irin Al'imamu Malik ko ya mafalki Al'imamu Shafi'i, to yana nuna cewa in Allah ya yarda zai samu shahara.
Na'am.
Wani lokaci in ya ɗauko hanyar da shi wancan malami ya shahara kanta, to sai kaga Allah ya buɗa mai yana nuna
Ina ga kamar ma mun taɓa fassara mafarki kwatankwacin irin wannan.
Mun taɓa haka ko?
Na'am.
Eh, haka ne, ka'idar su kawai kowa an ka gani shahara ta ake dibi.
Na'am.
A in ita wagga da ta yi mafalki ta shahara sosai an santa, ita kuma kilan tana kan hanya ta irin wannan a harkar fim ɗin, to za ta ɗaukaka kamar waccan.
Na'am.
Idan kuma ba kan hanyar take ba, wata hanya take daban kuma ta yi mafalkinta, to ya nuna dai za ta shahara kawai, mafalkin shi a saƙon da yake da shi.
To Allah ya kyauta kuma ya samu yi shahara ta gari. Mai wannan saƙon yake cewa, "Assalam Garkuwa FM, fatan kuna lafiya." Alhamdulillah, muna lafiya kalau. Suna na Zara, na kasance ina sauraron ku idan ina Sokoto. Dan Allah ku taimaka min da nambar malam mai fassarar mafalki don yanzu ina Kebbi, fatan alkhairi. To idan kina sauraren mu ta manhajar TuneIn, lambar malam ita ce dai wadda za a iya samun shi, 08038498642. Insha Allah idan kika kira za ki kasance tare da malam kai tsaye. Mai sako na gaba yake cewa, "Assalamu alaikum, don Allah ina son a fassara min mafarkin. Na yi mafarkin kakana da fararen tufafi ya bani kifi amma ya rasu. Sunana Umar, sana'a ta walda." Malam, kaji mai wannan saƙon. Wai ya yi mafarkin kakanai da fararen tufafi kuma ya bashi kifi amma kakan nashi ya rasu. Shi sunan shi wane kuma yana sana'ar walda.
To kamar ina ganin wancan sati mun yi magana kan abin da ya shahi kaka ko?
Na'am.
Su malaman fassara mafalki cikin a tsari daga uba sai kaka suna da ƙarfi sosai ga mafalki. A duk wanda lamura ne sun ka zamo sun lalace sai mafalkin kakan shi, to farfaɗowar su ne.
Na'am.
Idan lamuran mutum lahiya lau suke kuma mafalkin kakan shi, to ya nuna za su yi ƙarfi sosai. A to kasancewa kuma ya ce ya bashi kifi, shi kifi wajen malaman fassara mafalki jinsi yana da jinsi da yawa.
Haka.
Akwai irin wannan kifin da Yusha ibn Nun ya riƙa ma Annabi Musa suka yi tafiya, wanda Ubangiji ya ce ma Annabi Musa inda duk kifin nan ya zama da rai to nan ne wanda kake so ka zo ka yi course ka ƙara ilimi wurin shi yake. Saboda ba a yi specifying ba, a ce ma Annabi Musa ka zo wuri kaza ba, illa dai an ce shi soya kifin ya tahi da shi. To wannan jinsin na kifin da ya soya, shi tawilin shi daban.
Na'am.
In shi yasa malaman fassara mafalki za ka je idan an kai mafalkin soyayyen kifi su ce tahiya ce wai wurin neman ilimi, wurin ƙaro ilimi.
Na'am.
Don mi? Don Annabi Musa Ubangiji ya umarce shi ya soya kifin ya tahi da shi. To duka dai in mutum ya ga kifi wanda a soyayye ko da hohe in ya ci za a dibi wani na. In ɗalibi ne yana kan hanyar makaranta an kai mafalki an soya kifi sai a ce mishi ƙaro karatu zai yi. In kuma ba ɗalibi ne ba, ɗan kasuwa, sai a ce mishi samun kuɗi ne.
Na'am.
Domin a kifaye samun kuɗi ne, kawo wata riba ce ga ɗan kasuwa ko kuma wanda yake ga ɗalibi tahiya ne wajen karatu. Don haka wannan kifin da ya bashi ya danganta, ya ce in ya ce ɗalibi ne To samun riba zai ga kasuwanci.
Ɗan kasuwa ne ma yake. To Allah Ubangiji ya samu dace. Sai saƙonmu na gaba yake ce, "Assalamu alaikum malam, barka da yini. Na yi mafarkin mutane suna ta yi mini addu'a, ni kuma ina kuka. Saƙo daga maman Walida. Malam, da Allah a taimaka a fassara min."
To ya inganta hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin addu'o'in da ake karɓa akwai addu'ar ɗan uwa ga ɗan uwan shi. Idan ka yi min wani addu'a, to yin addu'a tana karɓuwa, tana cikin addu'o'in da aka tsammanin karɓuwar su. To in tana da wata buƙata da ta roƙon Allah kanta, kama ana nuna mata ta samu ijaba. A shi wannan kukan mun san malaman fassara mafalki sun ce cikin kuka kashi biyu ne a wajen malaman fassara mafalki.
Na'am.
Akwai addajiju, akwai albuka.
Na'am.
Suna suka cewa wal ibtisamu wal buka afrahu wa in ala dajiji fal atarahu.
Na'am.
Suka ce da murmushi wal buka da kuka wanga na natsuwa, to sun ce farin ciki ne.
Haka.
Sai ce ko wa in ala dajiji, in ko sautin kukan ya ɗaukaka an kai shi ya wuce kima, fal atarahu, ya ce bakin ciki ne, kamar wata damuwa ce.
Na'am.
To don haka In kukan da ta yi ya nuna ba kuka ne irin wancan wanda shari'a ta hana, kuma su malaman fassara mafalki dalilin da yasa suka ce in an ɗaga sautin kuka a bakin ciki ne, domin hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi hani a yi kuka in an yi mutuwa irin wanga kuka na kururuwa.
Na'am.
Domin zub da hawaye ya inganta, shari'a ta yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ɗan shi Ibrahimu ya rasu ya yi hawaye, yana zubar da hawaye, sai ɗaya daga cikin sahabbansa yake tambaya, sai ya ce ya Rasulullah, har da kai idan an yi rasuwa kana hawaye ka zub? Ya ce yi wanga shari'a ta yarda.
Na'am.
Ya ce ba mu hana abin da Allah ya kaddara, amma dai mu muna nuna damuwan mu ta rabuwa da Ibrahimu.
Allahu akbar.
To don haka sai suka ce wancan kukan tun da shari'a ta hana shi, in mutum ya gane shi to wani ko wata musiba ko wani bacin rai.
Na'am. To Allah ya sa mu dace. Sai saƙonmu na gaba yake cewa assalamu alaikum, ala gafartawa malam. Ina da tambaya. Ni budurwa ce, na yi mafarkin ƙanwan mamata ta kai mu gidan yari tare da waɗansu waɗanda na sani. Sai an ka ba waɗanda na sani ƙur'ani, ni ba a bani ba. Ni kuma da na ga sai ni kuma sai ni kama yin sallah ina karanta alƙur'ani. Allah ka fidda mu a ciki. Dan Allah malam a gaya min menene mafarki na yake nufi. Ka fahimta?
Ƙaunar mamansu.
Eh, ƙaunar mamansu ce da wasu waɗanda ta sani dai suka kai ƙararta. Ina gani.
To walla shi mafalkin kai mutum gidan yari yana da huskoki da yawa.
Na'am.
Wani lokaci yana nuna kawo wani makirci ne na gehen makiya. Don abin da ya faru ga Annabi Yusuf alaihi salam.
Na'am.
Wani lokaci kuma yana nuna a tuhume mutum. Don shi ma Annabi Yusuf an tuhume shi da laihin da bai aikata ba.
Haka.
Kuma wani lokaci yana nuna kamar taruwar bashi ga mutum. Wani lokaci ko yana nuna shammatan makiya. Domin Annabi Yusuf bayan hitowar shi da gidan yari nan Masar ya rubuta ga bakin ƙofar gidan yari. Ya ce haza darul balwa, ya ce wanga shi a gidan musiba. Wa daru shamatatul a'da'i, kuma wanga shi a gidan shammatan makiya.
Duka dai.
Wa qabrul ahya, ya ce kuma nan shi a gidan kabarin masu rai.
Wa
To waɗanga maganganu da ya faɗi duka malaman fassara mafalki suna amfani da su.
Na'am.
A sai a dibi mutum wanda ya mafalki an kai shi gidan yari, kamar misali ko ɗan siyasa ko mai biɗan wani abu, to in ya ga an kai shi gidan yari, in dai yana addu'a sosai kuma yana nuna ijaba. In ko babu addu'a sosai to yana nuna abu na mawuyaci, maƙiyan shi ba su yi mishi dariya ba, domin waccan maganar da shi Annabi Yusuf ya faɗi.
Na'am.
Don haka ita wannan in dai suna da shiri ba wai matsala gare su tsakaninta da ita ƙaunar mahaifiyarta ce.
Da ita ba.
To in suna da 'yan matsala ya nuna kawai tana kulla musu wani makirci ne, domin su malaman fasara mafalki sun ce hakan nan.
To Allah ya kyauta, bari mu ga sakonmu na ƙarshe kila ko na kusa da na ƙarshe. Wannan take cewa assalamu alaikum, na yi mafalkin gidajen Sokoto duk sun zube. Wuri ya koma fili, ina tsaye ina da amri, ni budurwa ce. Tana tsaye tana kallo. To Allah dai shi a gaje mu. Malam kaji dai ni karantawa ɗaya na yi. To sai sakonmu na ƙarshe, bari mu ɗauki wannan. Yake cewa assalamu alaikum malam, sunana Basira, ni mata aure ce, na yi mafarkin wani abu ya cije ni a ɗan yatsana, sai kuma na ga wani baƙin abu a ɗan yatsan, sai na cire shi. Na ji zafi sosai wurin cire shi. Malam, menene fassarar mafarkina a gurguje malam?
To abin da ya shafi cizon kowane dabba kowane iri ne, malaman fasara mafalki sun ce sai an san dabbar.
Na'am.
In maciji ya cizo an ka ji ciwo suka ce maƙiyi ne zai yi wata illa. Idan kuma mata aure ce suka ce samun ciki ne. In kare ya cizo ma haka nan. To ba su sani ba kare, kunama, maciji, amma dai duk mahallu shahidi dai mafarkin kamar yana nuna maƙiya za su yi ma mutum wani sharri, amma dai Allah zai kuɓuta su, amma zai yi tasiri.
Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, ina muku fatan alkhairi. Malam, na yi mafarkin wanda na sani yana yawo babu tufafi a jikinai kuma bai damu ba. Ko wannan yana da fassara?
Yana da fassara.
To menene fassara malam?
Idan mutum aka gane shi ba yana yawo da tufafi a jikin shi, kuma babu tufafi, amma kuma shi bai nuna damuwar shi ba, yana nuna za a tuhumi shi wannan mutum amma kuma bai yi aikin ba. Wannan aiki da aka tuhuma ta ko laihin bai yi ba.
Allah sarki.
Misali wanda a gaba alkali ana yi Mishi shari'a, sai a yi mafalkin gashi gashi tsirara cikin taron mutane, amma bai nuna ko ya damu ba, to ya nuna kotu za ta gano ba shi da laifi, za a sallame shi.
Masu saurare, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Lokaci yana ta hararar mu, a don haka ba don mun so ba a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na fassarar mafarki a musulunci. Da fatar kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Idan haka ne, sai in ce mu haɗu da ku insha Allahu a mako mai zuwa a ranar Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 za ku ji mu da wani sabon shirin. Yanzu kam a madadin malamin da muka kasance tare da shi, wato Malam Aminu Yakubu Gobirawa. Malam, Allah saka da alkhairi. Sai kuma ɗan uwa abokin aiki wanda ya sada mu tare da ku, wato Ibrahim Dishi Mazan Gambara. Sunana Bashar Muhammad Dangi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
وأرى كتابي باليمين وتقر.